Haƙiƙanin gaskiya babu wata kammalalliyar ƙididdigar da ta iya tantance cikakken adadin naƙasassu a Najeriya. Amma a shekarar 2018 Hukumar Lahiya ta Duniya ta ce akwai mutane kimanin miliyan 29 masu fama da naƙasa daga cikin al'ummar ƙasar da yawanta ya kai miliyan 195 a wancan lokaci, wato a shekaru ukun da suka gabata. Kenan yanzu a wannan shekara ta 2021 da yawan al'ummar Najeriya ya haura miliyan 200, su ma naƙasassu adadin nasu a iya cewa ya ƙaru. Shi yasa da wuya kai tsaye a iya cewa ga yawan naƙasassu a Najeriya. To ko yaya rayuwar naƙasassu take a Najeriya? Me matsalolinsu? Ana damawa da su kuwa kamar yadda ya kamata? Ana ba su dama su ma su nuna irin tasu hikima da fasaha da basira a cikin al'amuran ƙasa?
Kansiloli ba masu nakasa, ciyamomi ba masu nakasa, yan kwangila ba masu nakasa, kuma ga matsaloli da muke samu wurin aure.
Duk da hakan dai ba za a rasa lahiyayyun mutane da za su iya arman masu naƙasa ba.
Ba nakasa mutum zaka duba ba, zaka duba me halinta da take da shi. Za mu zina aure mai nakasa ce.
In dai ga ta yi mun, zan iya aurenta. Zan iya aurenta. Ko da kuturo ce, in dai Allah ya yi zaɓi na ce bayan da zan yi.
Mai lafiya nake so.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barka da warhaka da fatan an yi hutun ranar demokuraɗiyya lahiya. Halima Djimrao ce daga nan sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust tare da sauran abokan aiki. To kamar yadda kuka ji a buɗe shirin yau daga Laraba ya mai da hankali ne akan rayuwar naƙasassu a Najeriya, matsalolin da suke fuskanta da kuma yadda za a magance musu waɗannan matsaloli. Har ma a ba su dama suna samun wakilci kamar yadda ya kamata, su ma a riƙa damawa da su a cikin al'amuran ƙasa. To amma kamar yadda masu salon magana kan ce waiwaye adon tahiya. A shekarar 1992 Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana 3 ga watan Disamba ranar karrama naƙasassu da ƙara ɗaukaka darajarsu a faɗin duniya. Tun daga wannan lokaci ne kuma aka fara shirya bukukuwa da shagulgula a kowace ranar 3 ga watan Disamba, da nihin jan hankulan mutane don a ƙara fahimtar da su, su ankara su san irin matsalolin da naƙasassu ke fuskanta. Sannan kuma a samar da ƙarin goyon baya da gudunmawar jama'a a wajen tabbatar da kare mutuncin naƙasassu da kiyaye hakkokinsu da shinhiɗa musu wani tsarin jin daɗin rayuwa. Haka kuma duk shekara albarkacin ranar, Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙarfafa wa ƙasashe gwiwar ɗaukan matakan ƙara faɗakar da jama'a game da yadda naƙasassu za su iya taka rawar gani da kawo ƙarin amfani a ƙasa idan aka haɓaka hanyoyin ba su dama a ja su a jika, a riƙa damawa da su a kowane fanni na siyasa da zamantakewa da tattalin arziki da kuma yin mu'amalar rayuwa da su ba ƙyama ba tsangwama.
Shirin Daga Laraba kuke saurara a shafin Aminiya ta intanet. Domin sauke wannan shirin a wayoyinku na salula ko kwamfuta, ku ziyarci aminiya.dailytrust.com ko kuma facebook.com/aminiyatrust, Spotify da TuneIn Radio.
Sai dai halin ko ohon da naƙasassu da dama ke ciki yana da tarihi, ya samo asali ne tun daga yarintarsu kuma yana da dangantaka mai ƙarhi da yadda iyaye a zamanin da ke rasa yadda za su yi da 'ya'yan da suka haifa da naƙasa, ba don ba sa son 'ya'yan ba, amma saboda a lokacin babu wani ƙwaƙƙwaran tsarin da aka ɓullo da shi na tallafa ma iyayen irin waɗannan yara masu naƙasa. Aka ce waƙa ta hi daɗi a bakin mai ita. Ga Umar Ali Goro, ɗan gwagwarmayar kare hakkokin naƙasassu a Najeriya, shugaban ƙungiyar naƙasassun jihar Gombe, har wa yau shugaban ƙungiyar Hope Foundation for the Disabled, mai kare hakkokin naƙasassu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, kuma jigo a kwamitin amintattun ƙungiyar guragu ta Najeriya. Ya yi bayani akan yadda iyaye a zamanin da suke tura naƙasassun 'ya'yansu bara saboda ba su da damar ba su ilimi.
Iyayenmu yawanci a zamanin da shine in ka zama gurgu ko makafo ko kurma sai a ce ka tafi neman annabi, amma ba za a ce ka tafi neman karatu ba. Sai a dubi mai lafiya a gidan sai a bashi ilimin boko ko a sashi a sana. Kai da kake na kasa sai a barka cikin gida, daga cikin gidan zaka fito ƙofar gida ka fara bara, daga bara ƙofar gida sai tasha, daga tasha sai kasuwa, kasuwa sai gari gari. To wannan shi ya kara samun zama na gindin bara. Muna kira ga iyayenmu su gane yadda kowa zai yi taimako a gidan. Yanzu misali gane ne gurgu, Lokacin da na zama gurgu, kusan kowa ya dumping ni na a gidanmu, ba wanda ya kula da ni. Yau kuma ni ne na zama ni nake leading gidan. Saboda haka dama ce na samu. So mutane, muna kira ga iyayenmu su ba mu dama, su samu mu yi karatu, su koya mana sana'a, su ja mu a jiki, su nuna mana soyayya, to zai kawo mu ma mu kawo ci gaba gida.
Sashen yada labarai ta intanet ke kawo muku wannan shiri na Daga Laraba daga nan Daily Trust akan rayuwar naƙasassu a Najeriya, matsalolin da suke fuskanta da kuma yadda za a magance musu matsalolin har a fara ba su dama suna samun wakilci kamar yadda ya kamata, su ma a riƙa damawa da su. Kuna iya sauraron shirin ta intanet a shahin Aminiya da dailytrust.com da kafar sada zumunta da musanyar bayanai ta facebook.com/aminiyatrust. A ranar 13 ga watan Disamban shekarar 2006, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da yarjejeniyar kare hakkokin naƙasassu da mutunta su a duniya. Ƙasashen Afirka da dama su ma sun amince da yarjejeniyar tun daga wancan lokaci. Daga bisani kuma kowace ƙasa ta tsara yadda za ta kafa tata dokar ta kula da hakkokin naƙasassu. Najeriya na cikin ƙasashen da suka samar da irin wannan doka da aka daɗe ana jira. Lauyan kare hakkokin bil'adama, Barista Ma'aruf Muhammad Yakasai, ya yi mana ƙarin haske akan wannan doka ta kare hakkokin naƙasassu a Najeriya da kuma irin tanade-tanaden da ta ƙumsa.
Dokar da aka yi ta masu buƙata ta kare hakkin masu buƙata ta musamman a Najeriya a kwanakin baya, wadda aka yi ta shekara 2019, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa mata hannu a shekara ta 2020, an ɗamfara ta ne akan doka da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ta kare masu buƙata ta musamman. Kuma ita wannan doka ta yi wasu tanade-tanade mafi mahimmanci abu guda uku. Na ɗaya, ta saka duk wani kyara ko tsangwama ga masu buƙata ta musamman a ko'ina, ko wurin neman aiki ko wani wuri, ta mai da shi ya zama laifi, wato criminal offense. Kuma ta tanadi dameji mai yawa da duk inda wani ko wata hukuma ta kyari ko kuma ta karya hakkin masu buƙata ta musamman. Kuma dokar a cikin tanade-tanaden da ta yi, ta yi tanadi da ta ba wa masu buƙata ta musamman damar zuwa kotu domin su shigar da ƙara inda duk wani mutum ko wata hukuma a Najeriya ta karya musu hakkinsu. Wannan dama tana nan a cikin wannan doka. Kuma abin da ba na so ma na manta, tanadi na musamman a ciki shine hukuma ta National Disabled Commission, wato hukumar da za ta tafi da harkar masu buƙata ta musamman a Najeriya, wadda har an kafa hukumar, har an rantsar da ita, wadda kuma ita za ta tabbatar da bin wannan dokar sahu da sahu. Saboda haka duk masu buƙata ta musamman, duk inda wani ya karya musu hakkinsu ko ya wulaƙanta su ko ya kyare su wurin neman aiki ko ya nuna musu bambanci, suna da dama da za su je kotu domin su shigar da ƙara. In suka shigar da ƙara a babbar kotun jiha ko kuma kotun tarayya, tunda doka ce ta gwamnatin tarayya, Federal High Court, domin a tabbatar musu da hakkinsu, kuma su nemi hadda abin da ake ce masa dameji ko diya saboda wannan karya musu hakki da aka yi.
To, ko yaya naƙasassun Najeriya suke ji game da wannan doka? Shin dokar ta wadatar? Za a iya cewa naƙasassun Najeriya sun samu biyan buƙata? Shin an fara aiki da dokar a matakan tarayya da na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi? Ga shugaban ƙungiyar guragun jihar Gombe, Umar Ali Goro, da amsa ko amsoshin waɗannan tambayoyi.
Muna nuna godiya wa Allah da sama da shekaru ko 60, tun 1960 ba a yi doka na masu buƙata ba, sai lokacin ma Janar Muhammadu Buhari an signing bill. To amma da aka signing dokan, kamar mu wanda ke jihohin Arewa muna da matsaloli da ya shafi makafi, guragu, kurame, kutare, amputees masu kafa ɗaya, spinal cord wanda suke da laka na baya da ya kare. So muna da matsaloli da yawa da ya shafi masu buƙata ta musamman. Na ɗaya shine An passing dokan nan, amma ta tsaya Abuja, bata shiga jihohi ba, bata shiga ƙananan hukumomi ba. Mutane da yawa har yanzu suna kallon mu a matsayin mu da muke da nakasa ba za mu iya wakilci ba. Kuma har yanzu mutane suna kallon mu ba za mu iya samun wani tallafi na wani gwamnati ko wani tsari da gwamnati take don ya taimaki masu buƙata ta musamman ba. Yanzu misali, in ka ce Gombe State, muna da population na ma'aikata 60,000 da wani abu akan population miliyan 3 da wani abu. Akwai nakasassu 430,000 da wani abu. Amma duk kwamishinonin jihar Gombe da permanent secretary da komai babu masu nakasa, kansiloli ba masu nakasa, ciyamomi ba masu nakasa, yan kwangila ba masu nakasa. Daukan aikin gwamnati a cikin ma'aikatan local government da state government da na faɗa da bai wuce masu nakasa bai wuce mutum 500 suke aiki ba. Kuma rate na poverty yana 75%. To ka gan mu muka fi talauci, kuma ka zo North East mu muke da kashin kusan 55 na talauci a Najeriya. Arewa North East ita tafi talauci. So ka gan mu masu buƙata ta musamman mu ka fi kowa neman a kula da mu. Inda gwamnati tana samu za a gan basira da muke da shi, kuma ga matsaloli da muke samu wurin karatu, wurin aure. Community na mata yawancin ka samu na ƙasa ka je neman mace, ana kallon ka gurgu, ya za ka yi ka auri mace mai lafiya, ko ya mai lafiya zai auri wanda take da ƙalubale? Wannan abu yana ci mana rai a matsayin mu da muke da na ƙasa. Na ɗaya shine ita gurguwa bata iya miya ba ko bata iya abinci ba, ya ma makauniya za ta yi abinci? Duk wannan baiwa ce ta Allah, kuma Allah ya ba mana. So mutane sai ka gan in ka je neman yasu sai a fara cewa wannan gurgun zai aure ki ko makafu ko kurma. To wannan yana kawo mana tsana, ana nuna mana tsana. To wannan yana cikin ƙalubale da yake ja mana matsaloli da yawa a wurin aure duka. Amma muna godiya yanzu ana ƙara samun awareness, mutane suna ƙara auren na kasasu. Amma kalubalen ya fi yawa wurin mata da suke da nakasa. Ba a auren su, ba a sa su ilimin boko, in sai abin sayarwa ba a siya. Kamar mu masu nakasa, sai ki ga mata sun je sun nemi abu, amma kuma ga mace na kashishiya ta je wurin ana ture ture raba abu, sai ka ga sun ture mace na kashishiya. Kuma ƙalubale da ake samu na magana karatun boko, dama ba mu samu dama aka bar mu muka yi karatun ba. Yanzu ne muke ƙoƙari mu taso. To gwamnoni ba su fito da tsari da ƙananan hukumomi da a tabbatar da wannan dokan an ci gaba. Iyaye mu dama kuma talaka ne, ba masu dukiya ba, kuma su ba su samu dama sun yi karatun boko ba. So mu ma sai aka bar mu babu ilimi. Sana'a da aka nuna mana shine mu je kan titi mu yi bara mu roki mutum, shine makaranta da muka sani. Kuma ga matsaloli da muke kara samu, duk wanda suke designing gini, architect da injiniyoyi a Najeriya ko Arewa da suke gini ba su kula da wanda suke da nakasa. Especially jihohin Arewa. Ni da nake magana ni gurgu ne, na samu dama na zama kansila, amma problem da ya zo faru, na taba zuwa banki aka mun fa wannan aka cire mun kuɗi saboda ATM din ma baya kusa da nakashashe. Ba wurin da aka yi tanadi makafo zai je banki ya cire kuɗi ba tare da tallafi wani ba. Zan ga miki university suke ba a yi tsari ginin da suke ma tiyata wurin karatunsu duka a sama yake, bayan da gurgu zai aka disable ɗin suke barin karatu. Saboda haka ƙalubale ne ga su injiniyoyi ko architect da suke muke magana kullum su fito su yi. In ka ce ba za ka wa disable ba, wata rana za ka jona team ɗin, ko sufa ko hawan jini ko accident, duka wayannan za ka yi jonin team ɗin kuma za ka zama a ciki. Saboda haka muna kira ga su injiniyoyi da architect da suke zane da kuma gwamnati take tsari, a yi tsari saboda irin wannan shine wayannan ƙalubale da muke samu. Inda akwai enough awareness yanda ku yan jarida kuke fitowa wayar da kan mutane, ana ba da goyon baka, da yanzu ana samun ci gaba a Najeriya ko a Arewa.
Kun ji shugaban ƙungiyar guragun jihar Gombe Umar Ali Goro ya ce daga cikin matsalolin da nakasassu ke fuskanta a Najeriya har da rashin samun abokan auratayya. Ya ce musamman ma abin ya yi tsanani ga mata masu naƙasa don an yi nuna musu ƙyama. Saboda haka ne Muhammad Awal Suleiman ya shiga gari ya jiyo mana ra'ayoyin lahiyayyun mutane maza da mata ko za su iya arman masu naƙasa.
Sunana Alhaji Musa Usman Abaji. Eh, aure ita abun mai rai ne ai. Ko ba ka bane? Soyayya kuma ina ya kai ga mutum ga ko'ina. Ko ba ka bane? Kuma ali mutum ba na kasa mutum zaka duba ba, zaka duba me alinta da take da shi. Zai ga mutum ma bata nakasa ba, amma in dai alinta ba kyau, kai ba za ka saka aure ta ba. So za mu zai aure mai nakasa ce.
In dai ga ta yi mun, zan iya aurenta. Dai tana da halayya ma na gari, zan iya aurenta. Ko da kuturwa ce, in dai Allah ya yi zaɓi na ce, bayan da zan yi.
Ya ba auren su ba, Allah ne ya halicce shi ba.
Amma ki zaki iya auren shi?
Me zai hana tunda dan adam ne?
Zan iya mana. Saboda ita ma na farko ita ma mace ce ko? Kuma ita ma tana buƙatar aure ko? Kuma auren ta ai ba haramta ba ko? Idan akwai ta a yanzu ma a kawo ta. In dai ba ta zubar da ruwa.
A'a, ni tunda Allah ce mai lafiya aure mai lafiya, to shine bayani kawai.
A ina Allah ce a aure mai lafiya?
Baka sani ba?
Baka sani ba? A to dan jarida ne kai, an jima. Inda har baka sani ba. Allah ce mai lafiya ya aure mai lafiya, mara lafiya shi ma aure mara lafiya. Shine fakat magana kawai.
To kai kenan ba za ka aure
To kai za ka aura kai? Kai za ka aura? A kai dan jarida za ka aura? Ka ce ba za ka aura ba kai.
A'a, ba zan iya ba. Saboda to ba zai ci da ni ba, mai lafiya nake so. Namiji nakasasse ai ba za a iya auren shi.
Akan ce naƙasa ba kasawa ba, kuma ba maraya sai rago. Tabbas wannan haka yake. Saboda a cikin naƙasassu akwai masu samun damar yin karatu har su digirgire su yi digirin digirgir kuma su zo suna ba da gudunmawarsu ga al'umma. Kamar yadda za ku ji a wannan tattaunawa da Bilkisu Ahmed ta yi da wannan malami na Jami'ar Bayero ta Kano mai suna.
Sunana Professor Jibrin Isa Diso, kuma ni ina da matsala ta rashin gani, kuma lecturer ne a Bayero University. Kuma as part of my ita disability, Allah bai hana ni samu in yi karatu na ba. Bayan na yi degree na a special education din da na masters na PhD. Kuma bayan wannan na rubuta articles kamar guda 15 akan special education, tun da nan ne my area of specialization.
Inda ka kware.
Eh, inda na kware.
Ko za ka iya faɗa mana tun daga yaushe wannan lalura ta same ka?
Ai tun na ɗan shekara 2 ne ma.
Na'am.
Ina ɗan shekara 2.
To malam, ko za ka iya faɗa mana ya rayuwar masu buƙata ta musamman take a Najeriya?
To, a Najeriya ba ta da kyau. Gaskiya ba ta da kyau saboda akwai stigma.
Wato kaman kyama kenan.
Eh, kira shi ma kyama din. Idan Allah ya dora maka wata larura, to a mutane suna kyamarka, suna gudun ka, ba social association da kai. To wannan ina ɗaya daga ciki. Kuma abin da zai baki mamaki, hatta masu karatun ma wasu idan na ce musu ina koyarwa a university, sai a ce wai an tara maka wasu makafi ne da kake koyawa. Sai ce ka zo ka gani, sai mutum ya zo ya ga na saka masu lafiya din sama da wajen mutum 350, sai su ce, "Ah, to ai da ka ce mana makafi ke." To ai dan ka yadda ne, saboda ni in na gaya maka ka ordinarily ba za ka yadda ba. Hatta malaman jami'a din wasu daga ciki sai da suka ga na zo ina shafa hanyar karatunmu ina yi, sannan suka yarda da cewa eh, to lallai zan iya karatu. So gaskiya da rayuwar ta ba ta da kyau, gara gara ma yanzu da yake an dan fara yin an akwai wani program da suka shigo da shi wai shi inclusive.
Na'am. To wane irin matsaloli ka fuskanta a lokacin da kake tasowa a Najeriya?
Matsalolin da ba wasu matsaloli ba ne illa na kuruciya. A gidanmu ana kira na baba. San al'adar mu ta Hausawa, ko yau kake lafiya lau, gobe ka zama da wata matsala, sai an kira ka da wannan abu. Da ana ce mun baba makaho, so ba na jin daɗi gaskiya a sannan. To wannan yakan ɗan yi fedi dina. Amma yanzu wallahi har so ma nake kira da wannan larura. To yanzu tun da na gano professor din, wallahi ba na damuwa. Kuma sunan ma wannan ba makaho din ya bata. Professor Ibrahim Isa ake kira na. Ga kuwa an samu achievement sosai ko?
An samu ci gaba.
Wato kin ga matsalar mu ne kurin ta Bahaushe, sai a ce wane kurma, wane makaho, wane dan gurgu, irin wani abubuwan.
Tunda an ce in an bugi jaki a bugi taiki. Me gwamnati ke yi don ƙarfafa dokar kare haƙƙoƙin naƙasassu da mutunta su da kuma tabbatar da cewa ana aiwatar da dokar a duk faɗin ƙasar Najeriya? Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar Najeriya a wannan harakokin da suka shahi naƙasassu, Ɗanjuma Ata, wanda shi ma Allah ya jarabce shi da rashin gani, shi ne ya mana bayani a madadin gwamnati. Da Turanci Ɗanjuma Ata ya magana, Muhammad Awwal Suleiman ya fassara kuma ya karanta.
And you see, I will need to let you understand that the problem of persons with disability in Africa, in Nigeria in particular, is not just all about the government.
Abin da nake so ku gane kan matsalolin masu buƙata ta musamman a Afirka da ma Najeriya ba matsala ce ta gwamnati ba. Matsala ce da ta shafi al'umma da kuma iyaye. Alal misali, idan aka haifi nakasassu a gida, sai ku ga an yi wa ɗan ko ɗiyar riƙon sakainar kashi, sai a ɗauki lafiyayyun 'yan lele a yi musu tarbiyya ta gari. Shi kuma nakasasshen a bar shi cikin halin ko oho. Haka na sa nakasasshen ya ga kanshi a matsayin ƙasashe, ba kuma cikakken ɗan ƙasa mai 'yanci kamar kowa ba. Yin hakan na hana nakasassu zama nagartattun mutane na gari. Amma abin da nake so in tabbatar muku shine hanyar da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɗauko lallai hanya ce mai ɓullewa, domin kuwa abin da ya yi wa nakasassu masu buƙata ta musamman a Najeriya abu ne da ba a taɓa yi ba.
A shekarar 2019 ya rattaba hannu akan ƙudurin dokan kare haƙƙin nakasassu a Najeriya, kuma ta zama doka. Sannan a bara, wato shekarar 2020, ya kafa hukumar kyautata rayuwar nakasassu a Najeriya. Hukumar na da kwamitin zartarwa na amintattu guda shida. Mambobin kwamitin gaba ɗayansu nakasassu ne. Sannan hukumar na da babban sakatare, shi ma nakasashe ne. Wannan hukuma za ta ci gaba da ganin an saka nakasassu a cikin kowane ɓangare na al'amuran Najeriya, a ci gaba da damawa da su. Kuma yanzu haka an tabbatar da cewa ba magana ce ta taimako ko tausayawa ba, magana ce ta haƙƙi. Hakkin baiwa nakasassu kaso 5% daga cikin duk wani adadin mutane da za a ɗauka aiki a Najeriya. Sannan dole ne a samar wa nakasassu hanya mafi sauƙi ta shiga cikin kowane irin gini a faɗin ƙasar nan. Nakasashe yana da 'yancin tsayawa takarar neman kowace irin kujera a Najeriya. Shugaban ƙasa ya naɗa mataimaki na musamman a harkokin da suka shafi nakasassu.
Da wannan bayani muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, wanda za ku iya saurare a shahin aminiya.dailytrust.com da kafar Facebook ta sada zumunta da musanyar bayanai a facebook.com/aminiyatrust da kuma hanyoyin yada shirye-shiryen podcast kamar Spotify da kuma TuneIn Radio. Har wa yau, domin bayyana ra'ayoyinku ko ba mu shawarwari ko ma sanar da mu wasu muhimman batutuwan da kuke so shirin Daga Laraba ya mai da hankali a kansu, kuna iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a wannan lamba 09138933390. Bari in maimaita muku wannan lamba. 09138933390. Idan kuma daga wajen Najeriya za ku tuntuɓe mu ta wannan lamba, sai kun ƙara alamar tarawa wato plus, sannan 234, sai ku cika ce da lambar da na faɗa a baya. Yanzu muna godiya ga duka waɗanda suka ƙara ma shirin armashi da muryoyinsu, da abokan aiki na Muhammad Awal Suleiman da Bilkisu Ahmad, da ma shugabanninmu masu taimaka mana da gyare-gyare da kuma shawarwari, wato babban editan Daily Trust Naziru Mika'ila Abubakar da kuma shugaban sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust Muhammad Kabir Muhammad. A madadin su duka, ni Halima Djimrao ke sallama da ku, ku huta lahiya, sai kuma rana ya yau da izinin Allah ku sake jin mu da wani sabon shirin Daga Laraba.